Tsohon mashawarcin Trump kan tsaron ƙasa John Bolton ya amsa laifin ajiye bayanan sirri ba bisa ka'ida ba. Trump ya zargi Iran da kai harin jirgi mara matuki kan wani jirgin dakon kaya a mashigin Hormuz. Dubban 'yan Malawi na jiran a tantance su a wani sansani a Afirka ta Kudu domin mai da su zuwa gida, yayin da wa'adin da aka ɗebar musu su bar ƙasar ke ƙara gabatowa. John Bolton, wanda ya taɓa zama mashawarci kan tsaron ƙasa a wa'adin farko na shugaban Amurka Donald Trump, ya amsa laifinsa a kotu a yau Juma'a kan tuhumar ajiye bayanan sirri ba bisa ka'ida ba. Bolton na fuskantar yiwuwar ɗaurin shekaru 5 a gidan yari. Bolton ya riƙe muƙamin mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan tsaron ƙasa a wa'adin Trump na farko, kafin daga bisani ya murabus saboda yawaitar samun saɓani da Trump. Ana zargin Bolton da musayar bayanan sirri ga wasu mutane biyu da ba su cancanta su samu bayanan ba, matarsa da kuma 'yarsa. Bolton ya taɓa zama jakadan Amurka a Majalisar Ɗinkin Duniya a zamanin tsohon shugaban ƙasa George W. Bush. Ya kuma kasance kan gaba cikin waɗanda suka goyi bayan mamayar da Amurka ta yi wa Iraki a shekarar 2003. Shugaban Amurka Donald Trump a yau Juma'a ya zargi Iran da kai hari kan jirgi wato da kai harin jirgi mara matuki akan wani jirgin dakon kaya a mashigin ruwan Hormuz, inda ya bayyana harin a matsayin wawanci da karya yarjejeniyar tsagaita wuta da aka cimma da Amurka. Bayanan da Trump ya wallafa shafinsa na sada zumunta bai bayyana jirgin ko na wace ƙasa ba ce ko kuma lokacin da aka yi harin. Wannan na zuwa ne a lokacin da wato a lokaci mai sarƙaƙiya ga Amurka da Iran yayin da suke ƙoƙarin kawo ƙarshen yaƙin. Iran dai na tsananta martani domin ƙarfafa ikonta a mashigin ruwan Hormuz da yarjejeniyar ta cimma da Amurka a makon da ya gabata. Harin ya auku yayin da Majalisar Ɗinkin Duniya wato yayin da hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya mai kula da safarar jiragen ruwa ke fara aikin kawar da jiragen ruwa da suka makale akan teku a wannan makon, inda take karkatar da su ta kogin Oman maimakon bi ta tsakiyar mashigin Hormuz. Jiragen ruwa kimanin 115 suka samu wucewa ta mashigin a 'yan kwanakin baya-bayan nan, yayin da wasu jiragen 500 kuma har yanzu suke kan teku a yankin. Dubban 'yan Malawi na jiran tantancewa a wani sansani a Afirka ta Kudu domin mayar da su zuwa gida, yayin da hankula suka tashi game da karatuwar wa'adin 30 ga watan Yuni da gwamnatin ta ɗebarwa waɗanda ba su da cikakkun izinin zama su bar ƙasar. Ƙungiyoyin 'yan ƙasa na Afirka ta Kudu da ke goyon bayan wa'adin na ranar Talata da aka bayar, bayan shafe makonni ana zanga-zanga, sun kai hari kan motocin safa-safa da harkokin kasuwanci na baƙi 'yanci rani, wanda ya yi ajalin 'yan Mozambique biyu da kuma ɗan Malawi ɗaya. 'Yan Malawi sun taru a cibiyoyi a biranen Durban da Pietermaritzburg a kudu maso gabashin ƙasar, suna jiran motoci da za su kwashe su zuwa ƙasarsu mai tazarar kilomita 200 daga Afirka ta Kudu. To labarin suna zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Musulmi mabiya ɗariƙar Shi'a sun gudanar da bikin Ashura, ɗaya daga cikin ranaku mafi daraja, inda dubban jama'a suka dandazo a Iran da birnin Karbala, wato da birnin Karbala a Iraki da Lebanon da kuma wasu sassa na duniya domin tuna kisan Imam Hussaini, jikan manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a ƙarni na bakwai. Bikin na Ashura da ake gudanarwa a kowace shekara ana yin sa ne a ranar 10 ga watan Muharram na shekarar Musulunci. A Bagdaza dubban mutane sun yi tattaki akan titina domin nuna alhini. Jama'a Lebanon, dubban jama'a sun hallara a kudancin Beirut a makabartar da aka binne jagoran ƙungiyar Hezbollah Hassan Nasrallah, wanda ya rasu a harin da Isra'ila ta kai a shekarar 2024. Ƙungiyar Tarayyar Turai ta ce za ta tura ma'aikatan ceto da sauran ma'aikatan agaji zuwa Venezuela domin taimakawa wajen iftila'in girgizar ƙasa da ta auku a wannan makon. Shugabar hukumar Tarayyar Turai Ursula von der Leyen ta gode wa dukkan mambobin ƙasashe bisa karamcin da suka nuna da kuma hanzarin tura ma'aikatan kwana-kwana da jami'an lafiya domin taimakawa. Ƙasar Isra'ila ita ma, wato ƙasar Italiya ita ma za ta tura likitoci, yayin da Luxembourg za ta ba da na'urorin sadarwa da tantuna da kuma kayan makamashi. To ƙarshen labarin duniya kenan a halin yanzu.
A gaida Abdullahi Tanko Bala wanda ya fasara kuma karanto mara labaran duniya a nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
A cikin harkokin na yau, ba a cewar a birnin Yamai na jamhuriyar Nijar an buɗe wata kasuwar baje kolin kayayyaki da yara ƙanƙana marayu da sauran waɗanda suka bar garuruwansu sakamakon matsalolin tashashen hankula ke kerawa don sayarwa. Kaɗan kenan daga cikin rahotannin da shirin ya kumsa, amma da farko ba mu soma da tarayyar Najeriya, inda wata kotu a ƙasar ta Najeriya ta yanke hukuncin a soke rajistar jam'iyyar adawa ta ADC ta wato masu adawa da gwamnatin, har sai an saurari dukkanin ɓangarorin da ke cikin ƙarar da suka kai a kan jam'iyyar kafin ɗaukar matakin da za ya zama halattacce. Wakilinmu da ke Abuja, Wasu Abubakar Idris, ya aiko mana da wannan rahoton.
Alƙalin babbar kotun da ke garin Lakwaja a jihar Kogi ya yi amai ne ya lashe, inda ya jingina hukuncin da ya yi a baya na halatta jam'iyyar ta NDC. Domin kuwa mai shari'a Isa Dashen ya umarci ɓangaren da ke takaddama a kan batun tambarin jam'iyyar, wato Peace Movement Party, da ita kanta NDC, da su koma matsayin da suke tun a ranar 10 ga watan Disamba bara har sai an kammala shari'a. Wannan na nufin a yanzu jam'iyyar NDC ba halattacciya ba ce kenan, kuma hukumar zaɓe ta soke rijistar da ta yi mata. Tuni dai ɗan takarar neman shugabancin ƙasa na jam'iyyar ta NDC, Peter Obi, ya mai da martani, yana cewa ba za su yadda a mayar da Najeriya mai bin jam'iyya ɗaya tilo ba. Dr. Yunusa Tanko shine kakakin Peter Obi, ɗan takarar neman shugabancin ƙasa na jam'iyyar ta NDC.
Ita wannan kotu ba ta da hurumin yin wannan shari'a a yanzu, domin menene? Ita kanta ita kotun ita ta fara bada umarni cewar a yi rajistarin ɗin ita NDC, kuma a yanayin dokar shari'a da aka shari'a kenan akan wani magana, idan aka wuce wata 3 ba wanda ya ce uffan akan maganar, wannan shari'a ta zama dindindin. Wata kusan 6 kenan, sannan yanzu ne ita kotun kuma ta kawo kuma kanta igin ta cewa a'a, abin da ta yi da can ɗin nan ta kwanto shi. 'Yan Najeriya ba za su yarda da wannan shiriritan ba. Dole ne mu tashi tsaye mu kwato wa kanmu 'yanci. Kuma wannan ya faru da ita PDP da ADC ga kuma NDC.
Jam'iyyun adawar Najeriya dai suna ƙara shiga cikin hali na rashin tabbas a ƙasar, musamman yadda alƙalai ke yanke hukunce-hukunce a shari'o'in da ke saɓawa juna. Wannan na jefa rudani a tsakanin 'yan siyasa, musamman waɗanda ke takara a waɗannan jam'iyyu. Sanin cewa lokaci na ƙara ƙurewa, ruwa kuma na neman kafewa ɗan kada. Barista Jamilu Tsoho Jega ya yi man ƙarin haske akan abin da ya sanya kotunan suke yanke irin waɗannan hukunce-hukunce da tuni ake nuna 'yar yatsa da kashedi akan abin da zai iya faruwa.
A shari'a saɓanin hankali, shi alkali ba Allah musulmi ba ne, yana amfani da abin da aka gabatar da shi a kotu kuma akai zai hukunci. Don haka bi cewa ai na ja a rediyo ko na ji wani ya gaya min ko na karanta a social media, abin da duk ka faɗa, to in ba tsayawa an kai aka gyara akan wayan dokoki ba, hawa yau har koyo shi an kama samun irin wannan matsaloli kenan. To wannan abin gaskiya zai kawo barazana ga demokradiyya, kuma zai zama barazana ga dukkan mai sha'awar shiga siyasa ko wanda ke cikin ta a cikin siyasa masu
Wannan hukunci ya nuna yadda ake yi wa jam'iyyun adawan Najeriya ɗauki ɗaiɗai, domin a makon da ya gabata ne aka yi wa jam'iyyar adawa ta ADC ita ma irin wannan hukunci na bada umarnin a soke rijistar ta. Farfesa Abubakar Umar Kari, masanin kimiyyar siyasa da ke jami'ar Abuja, ya bayyana abin da wannan ke nufi.
Wato wannan hukunci da babbar kotun tarayya ta Lokoja ta zartar babbar koma baya ce ƙwarai. Ita dai jam'iyyar NDC yanzu ta afka cikin mummunan yanayi kenan na rashin sanin me zai iya faruwa da ita. Saboda idan dai ba ta ɗaukaka ƙara kuma ta samu nasara ba, to wannan jam'iyya fa shikenan ta faru ta ƙare. Ita kan an shafe ta kenan, ba za ta yi komai ba.
Kotunan Najeriya dai suna zama wani dandali na yanke hukunce-hukunce akan jam'iyyun adawar ƙasar. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa, daga Abuja, Najeriya.
Hukumar kula da yanayi ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana cewa tsananin zafin ranar da ake fuskanta a ƙasashen Turai Na zaman wanda ba a taɓa ga irinsa ba a tsawon tarihi. Shugaban sashen kula da sauyin yanayi na Majalisar Ɗinkin Duniya, Simon Stiell, ya bayyana cewa tsananin zafin da ake fama da shi a Turan na zama alamu na illoli na sauyin yanayi ko kuma ɗumamar yanayi da duniya ke barazanar fuskanta. Latifa Mustapha Jafar ta haɗa mana wannan rahoto akan wannan batu.
Hukumar kula da yanayin ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta buƙaci aiki tare tsakanin ƙasashen Turai da nufin rage illar da zafin ke haifarwa, tana mai cewa irin wannan zafi da ake gani a ƙasashen Turai ya yi kama da abin da a baya ake gani a ƙarshen watan Yuli da farkon watan Agusta. Mai magana da yawun hukumar, Claire Nullis, ce ta bayyana hakan yayin wani taron manema labarai da ta gudanar, tana mai cewa:
Temperatures are expected.
Kamata yayi yanayi ya kasance daga digiri 3 zuwa 10 a ma'aunin Celsius a daidai wannan lokaci da muke ciki na shekara. Ba in tuna muku, a watan Yuni fa muke, amma yanayin da muke ciki ya fi kama da watan Yuli ko Agusta. Muna wallafa bayanai a shafukanmu na intanet akan rahotannin yanayin, sai dai ina ganin da wahala mu iya bayyana dukkan rahotannin.
We wouldn't be able to keep up with all the records.
Wani bincike da aka wallafa ya nuna cewa shekaru 50 da suka gabata babu wanda ya yi mafarkin fuskantar irin wannan zafi tsakanin ƙasashen Turai. Ana hasashen wannan zafin zai kassara tattalin arziki tsakanin ƙasashen saboda yadda ya shafi rayuwar mutane. Ga misali, a Jamus, zafin ya tilasta shagunan sayar da burodi da gahawa rufewa da wuri. Lydia Lenson ma'aikaciya ce a wani shagon sayar da burodin a Jamus, ga abin da take cewa.
Also ich muss sagen, es ist schon echt am Limit.
Eh, zan iya cewa zafin ba sauƙi. Da safe ma da muka buɗe shago, tuni mun kai digiri 29 a ma'aunin Celsius, kuma sai hawa kawai yake yi.
Und die Temperatur stieg und stieg und stieg.
Kasashen Turai da dama sun tsinci kansu cikin yanayi na matsanancin zafi a wannan makon, inda a yankuna da dama yanayin ke kaiwa sama da digiri 40 a ma'aunin Celsius. Miliyoyin mutane a Faransa da Italiya da Spaniya da Birtaniya gami da sauran ƙasashen Turai sun fuskanci matsaloli daban-daban masu nasaba da zafin. Kasar Belgium na daga cikin ƙasashen Turai da ke kan gaba wajen fama da wannan tsananin zafi. Marasa lafiya a asibitoci ma na cikin ukubar zafin. Ga abin da wasu suke cewa.
J'avais une douleur thoracique.
Ya ce, "Ina fama da ciwon ƙirji, kuma wannan zafin ba na wasa ba ne."
La chaleur, à mon avis, elle était vraie.
Shi kuwa wannan cewa yake, "Da safe na manta in sha ruwa, bayan kamar sa'o'i 2 zafi ya karu, kawai na faɗi ina tafiya saboda tsananin zafi."
Un peu et je tombais parce qu'il y a fait beaucoup de chaud.
A Italiya zafin na karuwa har zuwa ƙarshen mako, aka kuma labarin yake a sauran ƙasashen Turai, inda zafin ke kaiwa digiri 40 a ma'aunin Celsius. An nuna hotunan ma'aikata masu sufurin kayayyaki da masu gine-gine da sauran masu tafiya a ƙafa, inda a zahiri ana ganin tsananin da suka fuskanta saboda zafin a birnin Rome, fadar gwamnatin Italiya. A wani faifan bidiyo da ƙungiyar Greenpeace ta fitar cikin wannan makon a ƙasar Italiya, ta nuna irin halin da ma'aikatan da ke aiki a waje suke ciki sakamakon tsananin zafi da ake fuskanta a ƙasashen Turan. Simona Abate guda ce cikin masu fafutukar kare muhalli a ƙungiyar ta Greenpeace, ta yi ƙarin haske kan faifan bidiyon da suka fitar.
Siamo oggi a Roma sotto il sole
Ta ce, "Muna nan yau a Rome cikin tsananin zafin rana tare da ƙungiyar kwadago ta Italiya domin mu sake tunatarwa da bayyanawa cewa waɗanda suka fi shan wahalar sauyi ko ɗumamar yanayi ba su da alaƙa da gurɓata yanayin. Lokaci yayi da za mu tabbatar da adalci. Tilas mu buƙaci masu kamfanonin samar da iskar gas da man fetur masu fitar da iskar da ke gurɓata muhalli su rinka biyan haraji, mu kuma mu zuba jari da kuɗin da suka biya wajen daƙile sauyin yanayi da kuma amfani da shawarwarin da ake bayarwa kan matsalar."
Transizione, mitigazione e adattamento.
Nahiyar Turai na ƙara zafafa cikin hanzari, amma tsofaffin biranen Turan ba su da isassun na'urorin sanyaya gidaje lokacin tsananin zafi. Daga wuraren wasanni zuwa masana'antu, zafin da ake ciki ya yi tsanani. Tambayar ita ce, zuwa yaushe ne birane kamar Paris na Faransa da aka gina a ƙarni na 19 za su saba da wannan zafin?
A gaida Latifa Mustapha Jafar. Yanzu kuma za mu sake komawa tarayyar Najeriya, inda wata takaddama ta kunno kai a jihar Kebbi tsakanin gwamnan jihar da Sanata Garba Musa Mai Doki. Lamarin da ya sanya sanatan ke zargin cewar maganganun da ya akan sha'anin tsaro shine silar rasa tikitin sake tsayawa takara, duk da cewar ya koma APC kamar yadda aka yi masa alkawari, abin da ya sa ya fice daga APC zuwa ADC.
Daga jihar ta Kebbi, wakilin Mu'awiya Abubakar Sadiq ya aiko mana da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
I didn't do any primary because I was disqualified.
Sanata Garba Musa Mai Dokin kenan yayin da yake tsokaci a wata hira da gidan talabijin na Channels, inda yake bayyana yadda ya rasa wannan tikitin takarar sanata bayan da ko dukkaninsu sanatoci uku da suka fito daga jihar Kebbi an yi masu alkawarin sake ba su tikitin takarar kujerunsu idan sun dawo jam'iyyar APC suka kuma fice daga jam'iyyar PDP da aka zaɓe su. Ko da yake sauran sanatoci guda biyu sun samu tikitin a APC, amma shi kuma ya kasa samu, wanda shi kansa ya sha tabbatarwa bai rasa nasaba da tsokacin rashin tsaro da ya addabi mutanensa da yake yi a majalisa, lamarin da ake zargin shi ne ya haifar da takun saƙa tsakaninsa da gwamnan jihar. Sanata Musa Mai Dokin ya ƙara da cewa,
The only reason I joined politics is because of the insecurity in my area.
Ya ce dalili tilo da ya sanya ni shiga harkokin siyasa shine yanayin rashin tsaro da ke yanki na. Ban da ra'ayi ga yin siyasa. Mun yi duk iya abin da muka iya yi domin mu kare kanmu da kuma al'ummarmu.
Protect ourselves at the community level.
To amma sai dai sakataren yaɗa labarai na gwamnan jihar Kebbi, Ahmed Idris, ya musanta gwamnan da hannu ga duk kalubalen da Sanata Mai Doki ke fuskanta.
Ko lokacin zaɓe ma bai ma ci polling unit ɗin shi ba.
Kamar wasu na cewa takaddamar da ke tsakani ne da gwamna dan yana maganganu akan rashin tsaro a majalisa shi yasa gwamna ya hana shi tikitin takara.
Wallahi karya ne, shi yasa na ce wallahi karya ne. Matsalan shi da shi da kanshi ne. Mutanen gari ne ba su son shi. Bari in gaya maka, primaries wanda aka yi, wallahi mai gida bai san komai akan primaries ba.
Sai dai yayin da 'yan magana ke cewa sadda wani ya rasa sannan wani ke samu, jam'iyyar ADC ta ce komawar Sanata Mai Doki cikinsu abun alfahari ne. Injiniya Abubakar Atiku shine mataimakin mai magana da yawun ADC a jihar Kebbi.
To a gaskiya samun Sanata Mai Doki a jam'iyyar mu ta ADC ba ƙaramin ci gaba ne, don saboda kusan Sanata Mai Doki a majalisa mutum na wanda yake ke fafutukar ganin cewa ya sama ma mutane ne wakilci na gari, ba wai yana bibiya abin da gwamnati ke buƙata ba ne. Kwasan kuma sanadiyya ta barin jam'iyyar APC ba komai ba ne saboda gaskiya da yake hitowa yana faɗa ma gwamnati, ita kuma gwamnati ba ta son gaskiya.
Tuni dai masana kimiyyar siyasa irin su Ibrahim Babasha Tambaya na Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo ke bayyana yadda suke kallon irin wannan dambarwa.
Wannan abu ne wanda ba sabon abu ba, mun san irin ƙarfi da gwamnoni ke da, musamman a jam'iyyunsu a mataki na jiha, kuma mun san irin rawar da suke takawa na ganin cewa sai mutanen da suke da fahimtar siyasa da su su ne kawai a ƙarshe suke samun tikiti na tsayawa takara. Gwamnoni suna da ƙarfi matuƙa wanda duk wani ɗan takara wanda ba su karkata zuwa gare shi ba, yana da mai wuya shi wannan ɗan takara ya samu tikitin ya Allah komawa kujerar shi ko kuma ya tsaya takara wata kujera a wannan jiha ko kuma a matakin ƙasa.
Ko a cikin makon nan dai jam'iyyar APC ta jihar Kebbi ta kori shugabanta da kuma shugabanta na ƙaramar hukumar Zuru. Mu'awiya Abubakar Sadiq, DW Hausa, daga Kebbi a Najeriya.
To yanzu kuma sai Jamhuriyar Nijar, a birnin Yamai, inda aka buɗe wata kasuwar baje koli ta kayayyaki da yara ƙanana marayu da sauran waɗanda suka bar garuruwansu sakamakon matsalolin tashe-tashen hankula ke kerawa don sayarwa. Cibiyar kula da yaran ce ta Ja'enna ta shirya kasuwar baje kolin domin al'umma ta san yadda irin halin da yaran suke ciki. Wakilin mana mai Salisu Bakar ya aiko mana da ƙarin bayani.
An shiga kwana na biyu a wannan baje koli na kayayyakin da yara marayu da sauran yara da suka gujewa garuruwansu domin matsaloli na 'yan ta'adda da kuma sauran wasu yaran da ke gararan ba akan titi, dukkaninsu da ke cikin wannan cibiya suke sarrafawa. Inda ake wannan baje koli a cibiyar kula da raya al'adu ta CCOG, wanda wannan cibiya ta kula da yara ta Ja'e na ta shirya. Kuma yayin da na isa wajen baje kolin, na samu tattaunawa da yaran.
Sunana Abdullahi Sahabi. Ni maraye na, shekara ta 11. Muna sai da magani, muna sai da abun su biski, muna sai da eau de javel, muna sai da riguna.
Kai kuma sunanka?
Sufiyan Sahabi. Mu muna cin santur, sunan santur in Ja'ena. Na iya Dettol, na iya croquette, na iya aikin monso, na iya eau de javel, na iya yin luga, na iya caramel da arachide.
Ita kuma wannan yarinya matashiya 'yar gudun hijira ce da ta fito daga ƙasar Burkina Faso, masu maƙwabtaka da ƙasar ta Nijar.
Maryama Tankwano.
Ta ce, "Sunana Maryama Tankwano, na fito ne daga garin Bodu a ƙasar Burkina Faso, kuma an ɗauke ni a wannan cibiya ta kula da yara. Muna ɗinki, muna dafa abinci, muna makaranta, muna wasanninmu yadda muke so. Mun kawo kaya ne a nan domin mutane su gani kuma su sayi, sannan su san santar ɗinmu da ke can unguwar Sagiya."
Safariyan Kande.
Daga cikin masu kamawa waɗannan yara akwai Ramatu Burema, ɗaliba ce da ke karantar fannin shari'a.